Ina ƙara jan hankalinmu akan haɗari da wata guguwa ta taso wa duniya gaba ɗaya. Wannan guguwar ita ce ba ma tantance abinda Annabi alaihi salam ya zo da shi mu riƙe, da wanda bai zo da shi ba mu bashi. Da duk iyayenmu akan haka suke. Idan baƙon abu izo ba sa karɓarsa, sai sun saka shi a sikeli sun auna sun ga yayi daidai ko bai yi ba. Garin kwaki wannan lokacin da ya zo Kano, kana ba su ci ba, so da an jiƙa shi ƙarƙari cikin gwangwani an ga cika kwanan sha. Wadda aka ta gani ta ce, a'a, ni ba Annabi Musa ba, ni ba Annabi Isa ba, ina na ga mu'ujiza, ba zan ci ba. Aka ji aka gaya malaman Kano suka ce a kawo, da aka jiƙa sai gani suka ce a arziki albarka ce a iya ci. Sannan kana suka ci garin kwaki. Da abin da ya zo sai an tantance shi, an ga bai yi karo da abin da Annabi alaihi ya zo da shi ba sai a karɓa. To yanzu ko mun zama inna radada, da abin da ya zo mun zama kudan garke sai mu karɓa mu bi. Mun sakarwa mata ragama. Bukukuwan mu sun tashi daga bukukuwa na al'adar mu wacce ta dace da addinin mun zama na turawa muke ɗauka. Yawan amarya ta zo, irin rigunan da kafirai suke sawa amaransu, to shi muke sa amaranmu, shi muke sa musu. Irin yadda suke raye-rayensu ya fito, amarya ta fito a gaban jama'a, mahaifiyar amarya ta fito, ango ya fito su, wannan ba al'ada ba ce da musulunci yake so. Saboda shi'arin musulunci alhaya'u kunya, da kulli dinin khuluq, ko na dina da lamba da tambari, wa shi'ar wa khuluqul islami alhaya, musulunci kunya yake buƙata. To mun ajiye ta mun ɗauki wannan. To hadarin da yake ciki, Annabi alaihi salamu cewa da mu la tattabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhura dabbi la dakaltum. Za ku wata farkin al'umma da suka gabace ku ɗani ɗani taka taka, za su shiga ramin damo za ku shiga. To sai sahabbai suka ce su wa kake nufi Rasulullah? Sai ce Yahudu da Nasara su nake nufi. To abin da ake nufi a wannan hawu ne zai samu al'umma ta aje abin da Annabi alaihi salam zo da shi ta ɗauki wani abu. Daga ran da ta yi wannan, idan kiyama ta tashi za a zo tafkin Annabi alaihi salam, mala'iku sun kewaye duk wanda ido shi gurin da kulaki mala'iku za su raka shi da duka. Annabi sai ce ku zo gani. Sai sabai su ce baddalu ba, sai mala'iku ce baddalu ba a daka, sai ce karin ƙara ganin sa ana. To duk wanda aka yi haka ta ɓaci. To bai kamata akan wani abu haka na shashanci mu zo muna irin wannan ba. Sannan mun zo muna yin wai happy birthday, mutum ya cika shekara kaza a yi murnar haihuwarsa, sai a je a yi wani katon kyak, sai ya ɗauko wuƙa ya yanka. To wannan yankan wuƙan na me? Shin wannan kyak ɗin da aka yanka maguzanci ne, nasaranci ne, yahudanci ne? Mai hikimarsa, mai fa'idarsa? Shikenan a zo a yi wannan, a yi ɗan raye-raye, a yi waƙe-waƙe, shikenan a tashi. Mu kuma musulunci ya zo mana da ranaku guda uku da ya kamata mu sa a gabanmu. Rana ta farko ita ce da aka haife mu. Ana zuwa an saka kafar wando ɗaya da Iblis, kuma an fara wata tafiya, takunta aka fara, ba za ta ƙare ba sai ran za a zara rai. To a wannan lokacin ake son iyaye su saita ɗa, su ɗora shi akan gwadabe wanda ba zai goce ba ran da zai fita. Ya zo duniya yana kuka, amma ana guda, ana raye-raye, ana cin abinci. To rana ta biyu ta ce zai fita daga duniya. Ya zai fita? Zai fita da arzikin da ba zai ƙara tsiya ba, ko zai fita da tsiya da ba zai ƙara arziki ba? To mutum yana raye shi zai yi wa kansa saitin wannan ranar. Shi sa da aka zo aka haifi Annabi Yahaya, Allah ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa alaihi salam ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. To wannan ranar ta mutuwa a ita ce mutum zai arzikin da ba zai ƙara tsiya ba, ko kuma ya tsiye da ba zai ƙara arziki ba. To Allah ya kiyashe mu da tsiya. To ita kuma wannan ta biyun ita ce za ta saita wadda za a fito ranar tashin alkiyama, ko a fito da farin ciki ko a fita da tsiya. To idan mutum zai yi murnar haihuwarsa, to auna zai shekara ta nawa? Ranar da aka haife ni ana dariya, ni ina kuka.
To ya za a yi rayuwa ta zama akasin wacce ran da zan fitar ga duniya ni ina munna, yan wana na kuka, da za a ce in dawo ba zan yadda ba. Kuma ni zan tsara wa kaina wannan akan me nake yi, akan wannan nake koko shirme. Wannan ya kamata mutane su yi wa kansu tambaya. In za a yi ma wannan ne abin da ya kamata dan sannan na shekara misali 30 da balaga, kowace shekara tana da kwana 360, a kaddara ina da zunubi guda ɗaya kullum kullum, a shekara ina da zunubi 360, a lissafa su 30 da nawa zan yi? Amma duk aikin kirki ba ka da tabbacin ya karbu, da watakila son zuciya shiga, watakila jahilci ya shiga, watakila wuce gona da iri ya shiga, watakila riya ta shiga, watakila ƙiuya ta shiga, ba a karɓa ba. Ina za ka zo ka yi wa happy birthday, ka tashi ka yanka wani abu kai tafiyar ka, kana da wannan a gaban ka, ka yi wa kanka hisabi kafin a maka. To yasa nake so mu dawo, mun tafi dawa. Annabi ce za mu zame, in muka yi wannan kiyama za a datse mu da gare shi. Lassa saboda haka nake jan hankali mun irin wannan tarurruka, ko ne ya daura ɗamara mu dawo kan as-siratal mustaqim, mu rabu da hauma haumar da duniya ta kawo mana yanzu, muna yawa igiyar ruwa. To wannan shine abin da nake so na gabatar mana. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala a wannan mahalli namu, Allah ka ba mu in za mu gabatar da musulunci, Allah ka sa mu gabatar da shi bi lisani sidiqin.